A yayin da ake ci gaba da shirye-shiryen gudanar da taron 'yan luwaɗi da maɗigo a ƙasar Switzerland, a yanzu haka an samu labarin cewa akwai wasu gungun matasa waɗanda za su je wajen taron da sunan Nijar, wai wakilan Nijar ne su. Matasan dai, wanda har yanzu ba a kai ga gane su wane suka ɗauki nauyinsu ba, sun shirya tafiya ƙasar Switzerland domin wakiltar Jamhuriyar Nijar a wajen wannan taro na 'yan maɗigo da luwaɗi. Sai dai shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar na yanzu, wato Abdurrahman Tchiani, ya sha alwashin cewa za mu hukunta duk wani ɗan Nijar da ya je da sunan Nijar wajen taron 'yan luwaɗi da maɗigo da ake gudanarwa a ƙasar Switzerland, inji Abdurrahman Tchiani. Sai dai ƙasashe da dama na yin tsokaci dangane da wannan furuci na Abdurrahman Tchiani, wanda ya sha alwashin hukunta 'yan luwaɗi da maɗigo. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya tsare mu ya kuma kare ƙasashenmu daga wannan mummunar ɗabi'a. Amin summa amin.